Wanda za ka wakilta kan ya fitar da zakkar ya san wanda ya cancanci a ba ma zakkar, ya san wanda ya cancanci a ba ma zakkar. Idan ya bayyana a gare ka cewar wanda ya ba ma zakkar bai cancanci a bashi zakka ba, to zakkarka bata kuɓuta ba. Sai ka je ka biya, sai ka fitar da zakkar ka ba ma wanda ya dace. Shi kuma wakilinka ya yi tafriɗi. Idan wakili ya yi tafriɗi, ya yi sake, yana lamuni ko baya lamuni? Eh, sai ya biya. Wakili sai ya biya, tunda idan wakili ya yi sake, bai yi abin da aka ce masa ya yi ba, to ba za a amince masa ba, dole ya dawo da wannan kuɗin da ya bayar na zakkar, sai ya dawo maka da kuɗinka. Amma kai dai zimmarka ba za ta kuɓuta ba sai ka biya zakkar. Amma idan baka sani ba, baka san yanda yayi ba, kai dai ka san cewar ya san wanda za a ba ma zakka, shikenan hankalin, shikenan babu komai, ka sauke ka ɗora nauyin a kansa. Sai har sai ya bayyana gare ka cewa wanda ya bama bai cancanta ba. Idan bai bayyana gare ka cewa wanda ya bama bai cancanta ba, zakkar ka ta yi tsakani har ga Allah, tunda wakilci ya halatta. Amma idan ya bayyana a gare ka ta hanyar bincike ko kuma ilimi ya zo maka ta wata hanya, ka gane cewa wanda aka ba ma zakkan nan bai cancanta a bashi zakka ba, to a lokacin nan sai ka samu shi wakilin ka ce ya biya ka zakkarka. Kai kuma in ya biya, ba sai ka jira ya biya ka ba, sai ka fitar da zakkar da aka ba mu wannan ka ba mu wanda ya cancanta, sannan kai kuma ka bi shi bashi. Ba za ka ce sai ka jira ya biya bashi sannan za ka biya ba, saboda bashin Allah shi ya cancanta a fitar da shi da wuri. Na'am? Eh, zai iya zuwa wajensa ya ce kai tun da zakka wannan kuɗi da kake gani zakka ce, kuma baka cancanci zakka ba, ka dawo da ita. Ya rage kuma rigimar tsakaninsu. In ya ce bai yarda ba, shi ba zai dawo da ita ba, ya riga ya ci, shi ma ya cancanci zakka, ijtihadi ne yayi, wannan kuma ya rage rigimar su. Sannan ya ce dan Allah a ja hankalin matan da suke hana mazajen su biyan buƙatar aure duk lokacin da suke so har sai sun ga dama. Wannan haramun ne, yana daga cikin, wato yana daga cikin kaba'i. Kuma mace in kai haka za ta kwana mala'iku suna tsine mata albarka, kamar yadda ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara ma imani da nisan kwana mai amfani, amin. Sannan wani ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ji kan hajjiya ya ba babba lafiya, amin. Menene hukuncin salatu duha ga matafi? Salatu duha ga matafi tana daga cikin sunnonin da ake yi. Sunnonin da ba a yi yayin tafiya shine a arrawati, wanda ake kafin sallar farilla da bayan sallar farilla. Domin babu ma'ana kai sallar, za ka yi sallar azahar raka'a biyu kuma ka je kai nafila raka'a huɗu. Bayan ka yi sallar azahar ɗin kai nafila raka'a biyu, domin amfanin kai raka'a biyu ɗin? Shi yasa Ibnu Umar yake cewa da zan yi nafila ai da sai in cika sallah. Amma salatu duha da qiyamul layl da rak'atayil fajr da shafa'i da wutri duk ana yin su a halin tafiya, ko da a doron tafiyar kake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shiga Makka lokacin fatuhu Makka, kamar yadda ya zo a hadisin Ummu Hani, Ummu Hani ta je ta same shi yana wanka. Sayyidatuna Fatimatu Zahra radiyallahu anha bintu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ta suturce shi da mayafi, shi kuma yana wanka. Da ta zo ta yi sallama, ya ce wace ce? Aka ce Ummu Hani. Ya ce marhaba bi Ummu Hani. To bayan ya fito ya ɗaura gwado, ya yi sallah nafila raka'a huɗu a Makka. To shi yasa aka ce matafiyi yana yin nafila ta duha, ta walaha, lokacin walaha ne. Haka zalika sallar dare, kamar yadda ya zo mutum sallar dare ɗin ma zai iya yi akan abin hawa in yana doron tafiya, da shafa'i da wuturi. Haka zalika yana raka'atayil fajr, domin kamar yadda aka ruwaito sun dawo daga yaƙi da suka yi bacci har rana ta fito, lokacin sallah ya kubce musu, ya ce ku tashi daga wannan wadi da shaiɗan ya zo muku. Da suka fita daga wadin sai aka kira sallah, ya raka'atayil fajr, sannan aka tada iqama, sannan suka yi sallar asuba. Wannan su ne nafilfilin da ake yi yayin tafiya: raka'atayil fajr, shafa'i da wutri, salatu duha da qiyamul layl.
Allah ya saka da alkhairi.
Sannan wannan ya ce Mata a gida suna da ladan zama a wajen sallah suna zikiri har rana ta fito kamar yadda yake ga maza a masallaci? Eh, su ma saboda an kirawo wajen da suke sallah masjiduha. Sallah a masallacinta ya fi sallah a masallacin gidansu. Sallah a masallacin gidansu ya fi sallah a masallacin unguwarsu. Sallah a masallacin unguwarsu ya fi sallah a masallaci na. Haka ya ce ma, haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma wannan sahabiyar da tace tana son yin sallah tare da shi. Saboda haka wajen da mace take sallah a gidanta, idan ta zauna tana zikiri har rana ta fito, za a bata ladan wanda bayan yayi sallar asuba ya lizimci zama yana zikiri a bigiransa, sannan bayan rana ta fito ya tashi ya raka'a, ya sallah raka'a biyu, salatu shuruq, za ta samu ladan hajji da umra ta mataini ta mataini. Sannan idan mace ta tashi daga shimfiɗar sallah don wani uzuri, ladan yana nan. Idan ta tashi, in dai ta dawo ta ci gaba da zikirin, ba kuma ta bar zikirin ba ne ga baki ɗaya, dan tashi ta bar wajen babu laifi, tunda ba sharaɗi ya zamanto lizimtar wajen ba. Sharaɗin shine a yi zikiri bayan sallah a cikin wato farfajiyar wajen, a wajen da za a ce nan ne masallacin har rana ta fito. Ko da mutum ya canza wajen zama, ko da mutum ya canza wajen zama, shi canza wajen zama yana yankewa daga istighfarin mala'iku ne in ka tashi ka bar wajen da kai sallah. Tunda shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku ba za su gushe su ne wa mutum suna nema masa gafara Allah da rahamar Allah da Allah ya tuba a gare shi ba, matsawar bai karya alwalarsa ba ta hanyar wato yin rihi da zai sanya wari da zai cuci mutane, matsawar bai tashi daga wannan wajen ba. To wannan tana so ta haɗa dubiyun, ta sami istighfarin mala'iku a wajen da ta yi sallah, sannan kuma ta samu yin zikiri har rana ta fito, ta yi sallah raka'a biyu, ta samu duk wannan guda biyun. In ta zauna kar ta tashi daga nan. Jazakallahu khairan from Maman Aisha Hotoro, Allah ya miki albarka.
Amin.
Sannan wannan ya ce, malam, assalamu alaikum malam, ina yin zakka a watan Muharram, ina so in dawo da ita watan Shawwal, to ya zan yi? Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana mai albarka. Idan kana so ka dawo da zakkarka cikin Shawwal, kana yi cikin Muharram, saboda ka fitar da ita cikin Muharram. Idan Shawwal ya zo nan gaba, kaga bata cika haul ba, to sai ka fitar da zakkar shekara a lokacin. Sai ya zamanto cewar na wata 9 dama su ta yi, na wata 3 kuma kamar ka gabatar. To daga nan in ka fitar da ita cikin Shawwal, to zakkarka ta koma Shawwal. In wani Shawwal din ya zo, in Muharram ya zo, tunda ka fitar da zakka a cikin Shawwal, saboda haka Muharram ya shiga cikin hauli, ya shiga cikin hauli, kaga haulinka ya canza. Abinda kawai za ka yi kenan. Amma ba zai yiwu ba a ce a wato da Shawwal, a ce idan Muharram, idan baka fitar da zakkar ba, a ce kana so cikin Muharram kake fitar da zakka, sai ka ce a tunda cikin Muharram ne bari in canza hauli na, bari in jira sai Shawwal ya zo sai in fara fitar da zakka a lokacin, tunda zai zamanto ka ƙetare hauli ka shiga hauli na biyu. To a haka ba zai yiwu ba. An fahimta? An fahimta ko akwai ya fita ko? To alhamdulillah. Kada ce na faɗi wani abu daban ne. Ababa. Sannan wanda ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ƙara wa malam lafiya da imani da nisan kwana masu albarka, amin. Tambaya, shin mutum zai iya kafara ta rantsuwa ko zihari ta hanyar biyan kuɗin fansa ga wanda aka yi kidnapping? Allah ya saka da alheri. A wanda aka yi kidnapping ba bawa ba ne, saboda haka fitar da shi ba 'yantar da bawa ba ne. Saboda haka ba za ka iya, ai mun lokacin da muka yi tafsirin Surat Tauba mun yi maganar wajen wafin riqab, a cewa ana ba da zakka domin 'yantar da bayi. Muka ce to wanda mutum zai iya ba da zakka ga wanda aka yi kidnapping domin a kuɓutar da shi a matsayin cewa na yana daga cikin wafin riqab, ka ce ba zai yiwu ba.
Bayar da kuɗi don a ƙwato mutumin da aka yi garkuwa da shi ba 'yanta bawa ba ne, tunda shi ba bawa ba ne. Na haka ba za a iya yin kafara da wannan ba. A ce idan an ce mutum a biya kuɗi, ka je ka biya a bashi 'yanci ya fito, ka ce to shikenan ka 'yanta bawa, ka yi kafarar rantsuwa ko ka yi kafarar kisan kai. Wanda ya suka yi kisan kai bisa kuskure ba za su ɗauki wannan su ce ita ce hanyar da za su rinka yin kafara ba, domin bayar da domin wannan ba 'yanci, su wanda aka yi kidnapping ba bayi ba ne, ballantana a ce ana neman musu 'yanci. 'Yancin da ake neman musu 'yanci daga hannun azzalimai, ba wai 'yanci daga bauta ba. 'Yancin iri biyu ne. 'Yanci daga bauta shine wanda shari'a ta bashi suna na musamman, shine itqu raqaba, itqu raqaba ko itaqa, 'yantar da bawa. Amma 'yanci daga ƙangin da aka sanya ma waɗanda wato aka yi garkuwa da su, shi wannan ba 'yanci ne daga bauta ba, ba itqu raqabatin ba ne. Sannan wannan ya ce wannan ya ce yana neman addu'a Allah ya azurta ni da 'ya'ya yara biyar.
Yara biyu.
Allah ya azurta shi ko ya azurta shi?
A ya azurta.
To yana neman addu'a Allah ya azurta shi da 'ya'ya biyu. To Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka. Allah ya sa su cikin musulmi, musulunci da musulmi. Allah ya sa su cikin salihan bayi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah, muna roƙonka a wannan sa'a mai albarka wadda kake karɓan addu'a bayinka. Allah, ka karɓi addu'o'inmu. Allah, ka biya mana bukatunmu. Allah, dukkan wani alkhairi da bayinka salihai suke nema a wajen ka, mu ma Allah ka bamu. Dukkan wani sharri da kake kawar da shi daga bayinka salihai, Allah ka kawar da shi daga gare mu. Allah, muna roƙonka alkhairi na farkonsa da na ƙarshensa, zahirinsa da batininsa. Muna roƙonka alkhairi magaggauci da alheri manisanci. Allah, muna neman tsarinka daga sharri magaggauci, daga sharri manisanci. Muna neman tsarinka daga sharri na farko da na ƙarshe. Muna neman tsarinka daga sharri zahiri da batini. Allah, muna roƙonka ka ji kan magabatanmu wanda suka rasu, Allah ka yi musu rahama. Allah ka ji kan iyayenmu baki ɗaya, wanda kuma suke da rai muna roƙonka Allah ka ba mu gabaki ɗaya cikawa da imani. Allah, muna roƙonka ka game mu a cikin rahamarka. Allah, ka saukar da rahamarka a gare mu. Allah, muna roƙonka marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya, da wanda suka yi mana wasiya da wanda ma ba mu yi mana wasiya ba, Allah muna roƙonka ka ba su lafiya. Allah ka inganta musu lafiyarsu. Allah, muna roƙonka waɗanda suke cikin tsanani daga cikin mu, Allah ka yaye mana. Wanda suke cikin bashi, Allah ka biya musu bashin su. Wanda suke cikin wanda aka yi garkuwa da su, Allah ka kuɓutar da su. Allah, muna roƙonka Allah ka taimaki wannan ƙasa tamu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka kwantar da hankalin wannan al'umma. Allah ka sa a yi zaɓen da zai zo cikin lafiya. Allah ka kare mu daga fitinu ya rabbal alamin. Allah kuma kai mana zaɓi daga cikin ikonka da falalarka da iliminka. Allah, kai ne ka sani, mu ba mu sani ba. Kai ne kake da iko, mu ba mu da iko. Allah, muna roƙonka kai mana zaɓi. Allah ka zaɓan mana mafi soyuwar 'yan takarar nan gare ka. Allah ka zaɓa mana wanda ya fi kyautatuwa wajen inganta rayuwar al'umma da gyara halin ƙasa da gyara halin bayin ƙasa bayinka. Allah, muna roƙonka kai mana zaɓi. Allah ka sa a yi zaɓen nan lafiya a gama lafiya. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka inganta arziki a wannan ƙasa tamu. Allah ka inganta tattalin arzikinmu. Allah ka buɗe mana ƙofofin falalarka. Allah ka yalwata mana arzikinmu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Allahumma inna nas'aluka min alkhairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka fi'la alkhairat wa tarka almunkarat wa hubb almasakin, wa idha aradta bi'ibadika fitnatan fatawaffana ilayka ghayra المفتونين. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء، ومن درك الشقاء، ومن سوء القضاء، ومن شماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك، وتحول عافيتك، وفجاءة نقمتك، وجميع سخطك. اللهم إنا نعوذ برضاك من سخطك، وبمعافاتك من عقوبتك، وبك منك لا نحصي ثناء عليك، أنت كما أثنيت على نفسك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.